Wannan abin da na faɗa duk ya fi abin da na faɗa muhimmanci a fahimce shi, shine izini. So tari ana tambaya me asalin izini, wasu ce ai yarda, wasu ce a ai saboda shi zai bambance abu mai kyau da wallahi cikin iko na Allah, Allah ya haska mu na gano asalinsa a hadisi, ba duka wannan abin da muke kafa hujja da shi ba. La ilaha illallah wannan kamar yadda na faɗa, ita ake a Tijjaniya, ita ake a Qadiriyya, Shaziliya, kowace dariƙa. Amma izini a ce wannan na wane ne, ya zama a ce taka ta fita kowa, ya zo a hadisi. Kuma wanda shi ne yasa an ce dariƙar Tijjaniya duk wannan abin da na fadala ya tarattabu ne akan wannan izinin. Girman izinin ne kawai sa. Hadisi ne a kusa, amma sai ka kyauta basira sai ka fahimta. Shi ma yana nan a farko farko, ina jin bai mana 20 ba ma, a cikin wannan majamu'a dai mai albarkacin Imamu Nawawi, al-arba'un an-nawawiyya, hadisin nan na zahaba ahlud dusuri bil ujur. Sahabbai sun gaya manzon Allah, masu kuɗin nan fa sun tafi da ladaddaki, duk abin da muke tare muke da su na ibada, amma su sun zara mu. Wa ya tasaddaqu na fuduli, su suna sadaka, suna da kuɗi suna sadaka, ba mu da kuɗin da zai. Sai manzon Allah ya ce, ai kuma kuna da abin da ku sadaka, ku dinga yin kaza, lakum bi kulli tasbihatin sadaqa wa bi kulli da abu ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. In ku wannan shi ma kun samu ladan sadaka da taimako ga wato da suke. To ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maganar sa shiriya ce ko yau ta taru, kowa so yake ji manzon Allah ya faɗa ya bi. Saboda haka wannan masu kuɗi suna ji, su ma ba a ba su a baya ba, su ma sai suka kama wannan ayyuka wanda manzon Allah ya gaya wannan talakawa daga cikin sahabbai da suka fara yi. Kaga wannan talakawa za su ga to nan din ba dai mu kuma yin tarayya. Sai suka koma gurin manzon Allah suka gaya masa, ya Rasulullahi, masu kuɗin nan ba sun ji abin da kace mu dinga yi ɗin nan, su ma suna yi, sun ci gaba da yi su ma, kowa neman tsira yake ai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a nan shi ne sirri. Sai manzon Allah ya ce, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Idan ka duba wannan, alhamdulillah, dukkan malaman tafsiri na kusa kusa wanda na gani, ko inda zan kaci cika cike na sun duk wani fasarar za a ba. Ma'ana zalika fadlullahi, ai wannan masu kuɗin da suke tarayya da ku falala ce ta Allah, Allah ya ba su, ba yadda za a ce an hana su. Wannan shine suna kaza suna kaza, ai za ku yi kaza, su ma sun fara yi, to falalar Allah ce, su ma ku bar su, Allah ya sanar da ciki. Wannan shine tafsirin da masu sharhin hadisin nan duka a iya gani na dai, a iya abin da na fahimta, a iya abin da na karanta, duk a wannan fassarar suka tafi cewa wannan abin da na ba ku su ma da suka yi din ku haƙura, falala ce ta Allah, su ma sun samu falala ne, ko ba haka ba ne? To amma a wannan ba ita kaɗai shi fassara ba. A nan sirrin izini ne, sirrin izini ne a ciki. Manzon Allah abin da yake nufi a nan, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u, man yasha'u ba masu kuɗin ake nufi ba, su talaka ake nufi. Wato wannan cewar da na yi, idan kun yi kaza kuna da ladan tasbihi, idan kun yi kaza kuna da ladan tasbihi, wannan falala ce ta Allah da ya ba ku. Ko da su ma sun yi, za su samu lada ne na tasbihin, amma ba su samu ladan na gaya muku nan ba. Shine zalika fadlullah. Ai wannan wata falala ce ta daban na baku ai. Kan ku wanda musu je su ta yi, sun samu ladan tasbihi, amma ladan sun ji ba za su samu wannan ba. Saboda me? Ku talaka wannan manzon Allah ne ya baku da baki da baki, su kuma a bakin ku suka ji. Dan Allah wane ne yake yin kokonto? Wanda ya karɓa da baki da baki a gaban manzon Allah daidai yake da wanda shi kuma a bakin wani ya ji? Daidai suke? Ba daidai suke ba. To zalika fadlullahi, wannan fadalar taku ce saboda naƙali izinin da ne muku. Su ma ko da sun samu, sun samu ne a yalwar fadalar Allah na rahama. Amma wannan da izinin da naku da ku kaɗai, yuti mai sha'u naku ne, sai dai su tarayya da ku a general lada, amma banda an izini. To wannan shine asalin izini. Duk wanda ya la ilaha illallah yana da ladanta, duk wanda ya yi salatin annabi yana da ladansa. Amma wanda ya karɓa da izini na keɓe, to yana da lada na keɓe, ba lada na gaba gaba. Wannan shine abu. Duk wanda ya ce wannan fasarar ma bai fahimta ba, to ga tambaya ɗaya kawai. Sabon nan duka so biyu ne, da masu ɗinar da talaka wannan. Amma wannan maganar karɓo samun wannan fa'idar ta inna lakum bi kulli tasbihatin sadaqa, Su wannan talakawan baki da baki manzon Allah ya gaya musu, haka ne ko? Su kuma wannan masu ɗin ji suka yi an ce annabi ya faɗa. Ya za a yi ka auna wanda baki da baki ya karɓa da annabi da wanda kuma ji ya an ce annabi ya faɗa, ka ce ɗaya dai sai a balla? To wannan shine asalin izini. So da duk abin da yake a ɗariƙun nan, sai dai mutum idan shi bai fahimta ba, ko kuma idan mutum shi maƙiyi ne, wanda kuma yake shi ki yake, to wannan babu yadda za ka yi shi. Shi maƙiyi ai ko a Hausa aka ce ko ruwa ka fada ma cewa zai kata da wannan haka yake. Walau ja kullu ayatin, duk hujjar da aka ba su, kar ka damu. Wani fa annabi ya gani ido da ido bai musulunta. To ya zaka damu kuma ce wani sai ya da Shehu Tijjani? Saboda me? Ga wani ya ga annabi ido da ido bai musulunta ba, har ma ya fito da makami gaba da gaba sai yake annabi. Haka abin yake, tsari ne na Allah. To kar kai tunanin wai dole dan ka ji wannan zaƙin dariƙa wai wani ba sai ya ji. Ba haka ba ne malam, abin zauki ne, rabo ne. To waɗannan su ne abubuwan da suke a ɗariƙa, abu ne na neman ƙarin wannan kusanci Allah, ga hujjojinsa can. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ma abin da faɗa ba, manzo sallallahu alaihi wasallam ma yana keɓantar wasu daga cikin sahabbai ya koya musu wani abu, amma a nan malamai suna ihtirazi, amma a nan ba abu ne da at-tashriqul am ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana damar ya kira ka ya ce ga wani abu na koya maka dinga yi, wanda kai kaɗai ba wannan fa'ida. Sai dai wannan ba at-tashri'ul am ba ne, ba doka ce ta kamar sallah, azumi, hajji wanda kowa sai yayi ba. Wannan karin falala ne. Kamar hadisin da mai rimahu ya kawo shi na fadar la ilaha illallah, wanda ce manzon Allah ya kira Sayyidina Ali ya gaya masa, ya ce qul la ilaha illallah. Ya ce ai ya Rasulullah, kowa yana faɗa, kai dai ya faɗa. Manzon Allah ya ce to Allah kai ka ban wannan kalmar, kai min alƙawarin lada akan ta, gashi nan dai na bawa Ali ita. Manzon Allah ya masa wannan bishara. Kaga wannan wata fadala ce ta daban, ba la ilaha illallah ce wanda yake kowa yana cikin fadalar ta gaba ba. Ita din ma ba karama bace ba, shi wanda ya same ta girman ta ya kai, tunda manzon Allah ya ce man qala la ilaha illallah khalisan yabtaghiha wajha Allah illa harrama Allah jasadahu ala an-nar. Kalmar da za a ce in ka faɗi ta dan Allah ba kai ba wuta, ita kadai ai ba karamar kalma bace. To amma akwai waɗannan fadalolin na izini wanda ba a samu su sai izini. To izini ne, abubuwan da akwai su a shari'a, kuma Shehu Musho da kamar ga manzon Allah ya kazata daga shi sai shi. Kai ba Shehu Tijjani ba, kamar yadda na faɗa a farko, dukkanin shehunan nan a nan ina ba da amsa guda biyu da duk wanda yake inkarin matsalar ru'yar ganin annabi da karɓa daga gurinsa, ɗaya biyu ne: ko dai ya zama na sufi ne, tunda ita Tijjaniya a cikin sufancin ma ana faɗa da ita ai, tunda fadalarta ta yi yawa, saboda ka san shi ko kullu zai ne mutum masu. Sannan kuma akwai faɗan waje, su wannan daban. To ita Tijjaniya wannan abin da ta zo da shi da nake faɗa, dukkanin ɗariƙu hanyar ɗaya ce. Yanzu misali, Sidi Abdulkadir Jilani, a yi mun afuwa, ba zan faɗi a ya yake da suna, ba zan faɗi masdarin ba, saboda na manta fa yau za a yi muhadarar nan wallahi a gujartu. Sidi Abdulkadir Jilani, amma Allah ya haɗa mu in ban manta ba zan faɗi inda daban. Sidi Abdulkadir Jilani ya daɗe bai yi aure ba, ba ma babu lazimi ba, ya daɗe bai yi aure ba. Imam Al-Ghazali, Allah ya ƙara masa yadda, akwai littafin sa Ihya Ulumuddin, a ciki ya yi magana mai tsawo akan ganin annabi nan da karɓa daga gare shi, wanda a ciki Imam Al-Ghazali ya tabbatar da ana ganin annabi, ana karɓa daga gare shi bayan wafatinsa. Illa dai kawai abin da ya yi shi a babin ilimi, shin wai annabi an gan shi, shi din aka gani, wanda ya gan shi kenan ya zama sahabi, ko ba shi ya gani ba, hoto ne kawai? Abin da yake ta ƙoƙarin ya ba da amsa kenan, saboda Imam Al-Ghazali an san shi da ƙarfin ilimi na falsafa. Yace malamai dai sun yadda lallai annabawa ana ganin su. To wannan ganin da mutum ke annabi ya karata, shi dai yana ganin zatin manzon Allah ne yake shakkaluwa ya haɗu ya ba da wata kala sai mutum ya gani, ba jikinsa ne na hakika wanda ya rayu a duniya da shi yake tasowa gan shi ba, amma zatin ne yake tasowa, zatin ne sai ya yi kala, sai ya zo ma sai ya gan shi, kuma shi ne ka gani sai ku yi magana. Wanda har ya ba da hujja, ina jin a cikin Ihya'un ya ba da cewa wanda ya fara ganin haka, ina da kowa Ihya'un Idan ba gani a Ihya'u ba, to yana cikin ulama tazkiyatul nafs na Shaykh Muhammad al-Hafiz al-Misri a ɗayan biyun nan, cewa wanda ya fara ganin haka sai na Usman bin Affan ne. Allah ya kara masa yadda. Duk mun san abin da ya faru sai na Usman ya wafati, yan daba ne, yan iskan gari suka haɗu suka mai ta'addanci, ya zama da an shahadatar da shi. To sai na Usman tun yana raye manzo Allah ya gaya masa. Mun san manzo Allah ya bashi garantin cewa duk abin da ya Allah ya yi masa tun da yayi wannan jeshin usra da ya ba da raƙumi 300 da abun hawa, manzo Allah ya ce masa ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau, duk abin da kai ba abin da zai maka illa, an yafi. To manzo Allah ya gaya masa, ya ce masa inna Allah yulbisuka qamisa, Allah zai baka wata riga, idan mutane suka so ka cire wannan rigar kar ka cire ta. Sai na sai ya fassara wannan da halifanci. To da ya samu halifanci, abubuwan da suka faru suka faru bayan ya yi shekara 10 nan yana yi, isa ce mai tsawo amma za mu tsallake saboda mahallin shahidin muke nema. Har mutanen garin nan ne suka yi zanga-zanga, aka yi bore, aka zo aka kewaye fadar gwamnati, suka zo da ne za su kashe shi. Mutane suka zo daga Iraki, yan daban gari, mutanen ba duk mutanen kirki da ke lokacin sahabbai suka yi ta ba su baki. To yan iskan gari ne, an ta zanga-zanga, sun fi ƙarfin kowa, sun zo da makamai ba shi. Halifa ya kwana da kwanaki baya fitowa ko gida. To akwai Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam sai ya zo ya shiga inda sai na so ya ce ya halifan manzan Allah, ka je da mu za da kanka, mutanen nan mutanen banza. Abin da nake so da kai, tunda akwai gidan ƙasa da aka rarrake hanya ta ƙasa yana iya koma maka, ka haƙura ka rabu hanyar ƙasa na ka tafi maka, in sun shigo gidan da ka same ka, kada a manza labari mara daɗi. Sai da Usman ya ce a'a, manzan Allah ya ce la yasbiru ala la'awaiha ahadun illa kuntu lahu shahida. Duk wanda ya jure wa tsananin Madina ne zan mai ceto ranar alkiyama. Na haƙura tsananin Madina ba ta. Ya ce to halifa, to ka sauka mana tun da sai so ka bar halifa nan. Ya ce a'a, manzan Allah ya ce mun Allah zai sa min riga, in aka ce da cire kan na cire wannan na masa. Ina ta bashi baki sai ta dakata zai da bako na. Ka san ina daraja kaza, ka san ni ne man da je hazar jeshul usra, ka san ni ne na shirya jeshul usra? Ya ce eh. Ka san ni ne na shi na sibiru ruma, manzo Allah ce bari sarabiru ruma fa lahu janna? Ya ce eh. Ya ce ka san ni ne manzo Allah ya ba ya isa guda biyu da tabi ta rasu, ya ce min da akwai ta uku sai na kara maka, ka san ni ne? Ya ce eh ni. Ka san ni ne manzo Allah ya mubaya da hannunsa a madadina? Ya ce haza Usman. Ya ce ni. Ya ce to me kake tsoro a kaina? Sai tsoro me kake tsoron iya da nake da garanti irin wannan? Ya juya ya tafi, sai ya kira ya ce zo ka ji wani abu. A falon inda yake akwai taga, sai ya ce masa manzon Allah ya zo mun a daidai bakin tagan nan. Damar ne yana azumi. Ya ce manzon Allah tara ali rasulullahi inda hadhihi al-khawka, wannan tagar ɗazu manzon Allah ya zo mun a daidai tagan nan. Kaga da a mafarki ne da cewa zai na yi mafarki da manzon zai ce a ɗazu manzon Allah ya zo a daidai tagan nan, kuma ya ce mun na bari na sha ruwa inda yake, da mun azumi yake, ni kuma na zama da sha ruwa tare da manzon Allah, na san yau zan tafi. Saboda haka kaga ashe fara a ga manzon Allah a fili ba wai akan shari'a ka fara, ga sai na Usman a kusa kusa. To saboda haka wannan gabar na dan muhimmanta akan ta ne saboda muhimmancin ta, kamar da faɗa, ita ce ta gina dukkanin dare, kuma dukkanin wanda suke ganin akwai ja ko akwai dan wani burbushin inkari a ransu, wannan gabar suke musu inkari. Sannan idan kana inkari, nassi ake kawowa wanda ya kore. Yanzu a iya zamana ba na jin na gaba hujja da Jawahirul Ma'ani ko Kashiful Ilbas, littafi ne kawai na malamai na hadisi ko wani abu da ya zama kamar haka. Saboda haka sai idan mutum bai yarda da nukuda makamanciya irin wannan ba, sai ka ɗauka ce ba zai yiwu ba saboda ga dalili kaza na hadisi kaza. Haka ake yi. Ta saboda haka ɗariƙun bayan Allah, musamman ɗariƙar Shehu Tijjani da dukkaninsu, wannan abubuwan zai na su ne asalinsu, zikiri ne da salati da ainihin istighfari, wanda wannan ba zan ba da hujjar su ba, buƙatar hujja. Amma me asalin abubuwan wannan? Talqini, ba da izini, karɓa daga wani. Shi misali a gurguje a karatun Alƙur'ani, idan mutum zai biya Alƙur'ani, dolansa Sai dai ce ni karatun nan nawa ruwayar Warshi nake yi wanda ya karɓa daga Nafi al-Madani. Nafi shi ne kare, ko kuma ta Hafsa nake yi da ya karɓa daga ainihin Asim al-Kufi. Dole kana karatun Alqur'ani, ba wanda a karatun ya ce wannan kira bai ce kira manzon Allah ce, sai ya dangana da sannan ba sahabbai ba ne. Nafi ba sahabi ba ne, Asim ba sahabi ba ne, su Warshi nan duk da baya baya ne. Amma duk inda kake a duniya, in dai magana karatun Alqur'ani ne kake yi, sai dai ka ce halifan manzon Allah Warshu da ya karɓa daga halifan manzon Allah da kira'a sa yake yi. Ba haka ba ne ba? Kana ji kuma san ba kira'a biɗa bace ba, kira'a ce mutawatir. Idan kuma aka zo gun malami aka ce akar kan lahu, me hukuncin alula, me hukuncin wanka, me hukuncin sallah, me hukuncin buyu'a, me hukuncin rabon gado, me hukuncin ɗaukar azumi, sai dai ce maka eh to a gurin Imamu Malik kaza ne, a gurin Abu Hanifa kaza ne. Dukkanin su ba sahabi ba tabi'i. Imam Malik ne ake cewa yana cikin sigarar tabi'ina, amma duk ba wanda ya ga manzon Allah. Amma ba wanda zaka ji ya zo yi ne maka magana ta qadiyya ta duba ce ya hukuncin sarki da alola da janaba da ɗaukar azumi da saki da aure da sauransu, duk sai dai ya koma wannan gida ya ce wannan ai Malik kaza ya ce, gashi ga dalilinsa, Shafi'i kaza ya ce. Ba wanda aka ce ga wanda sai na Abubakar ya ce kaza, sai na Umar ya ce kaza, ba haka ake ba. Me yasa? Saboda a wannan gurin su ne shari'ar manzon Allah ta wannan ɓangaren. Idan kuwa hadisi muke magana, wanda yana tambaya ka da Allah ya sifofin manzon Allah suke, ya manzon Allah yake yin kaza, ya manzon Allah ya rayu a Maka, kana son wani abu na tarihin sunnar Manzon Allah, kana wani sai ka ce to Imam Bukhari ya rawaito kaza, ko kuma Imam Ahmad ya rawaito kaza, ko kuma a'a Ahmad bi Imam Malik a Muwatta ya ce kaza. A wannan ɓangaren ba za ka ce Imam Malik, ba za ka ce Shafi'i ya ce ba. A wannan ɓangaren ba za ka ce Warshi ya ce ba, tare da ba jahilan abin ba ne su ma. Amma a wannan ɓangaren, a wannan nukta, sai dai ka tambayi Imam Bukhari ko Imam Muslim, su za su gaya maka annabi in dai a sunan ruwaya, ba tare da ba su da ruwaya ba. To kowane malami akwai ɓangarensa, akwai inda yake halifantar manzon Allah, kuma shi ake gani a gurin. To idan ka dawo babun wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, idan ka ɗauko allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, ko a tafsirin mutanen kabi a nan in suka tashi baka amsa cewa su Junaidi ya ce kaza, Sariyu Sindi ya ce kaza, saboda a nan su ne malaman gurin. A nan ba ka ce Maliku ya ce ba, tare da ba mai sani ba ne. A nan ba za ka ce Shafi'i ya ce ba, tare da ba mai sani ba ne. Tunda ana maganar zuciya ne, ana maganar zikiri ne, ana maganar ya ake kusanta Allah ta wannan ɓangaren ne, to a nan sai dai ka tambayi ahadin abun, shine ce Shehu Tijjani ya ce, Sidi Abdul Qadir ya ce, dan shine ɓangaren su. Dukkanin su aiki ɗaya suke, manzan Allah ne kowa da inda ya kama, kowa ba inda ke isarwa. To wannan shine a gurgujen menene asalin abubuwan da na ɗari, ba wani abu ne na daban ba. Dan an ce maka ɗariƙar Tijjaniya ko ɗariƙar Qadiriyya, daidai yake da ce maka kira a wurin da Hausa Qur'ani, daidai yake da ce maka sabanin Maliku da Shafi'i a fiqh, ba su da bambanci. To wannan ma Tijjaniya Qadiriyya kawai ana ce maka ne zikirin da manzo Allah ya koyar ta hanyar fahimta sai Tijjani, shi kenan. Shi yasa wannan shine abu na ƙarshe. So tari idan muka je taruka ko wasu abubuwa da yake duniya ta sa ana zama da kowa da riƙa da tsada duka a zauna, za ka ga gabatarwa ko satar da ya wuce amma haka a Kaduna ne ina ji ta ce ai a cikin wanda za su yi mana taro ta waye waye daga ɓangaren Ahlus Sunna da waye waye daga ɓangaren ɗariƙa. Ina ji na shiru sai da kaina ya ce a'a, ai da tashi gabatarwa adalci cewa za ka yi a cikin wanda su jawabin nan akwai daga ɓangaren Ahlus Sunna Izala wani, daga ɓangaren Ahlus Sunna ɗariƙa wani. Ka ce wai ba Ahlus Sunna, ka ce ɗariƙa, ni ba Ahlus Sunna wani ke suna ka tambarin suna ne kawai da waɗansu ma har suke ƙoƙarin su yi hijacking ma ka ɗauka sunan kamar nasu ne su kaɗai. Amma su ma wannan ɗariƙo su ne asalin Ahlus Sunna. Shehu Tijjani, Allah ƙara mana yadda, Imamu Ahlus Sunna ake ce mai a lokacin sa. Kakansa in muka bi tarihi za mu ce huwa Ahmad bin Muhammad bin Muhammad al-Mukhtar ko? To wannan Muhammad al-Mukhtar din, idan ka duba a Jawahirul Ma'ani za ga an sa al-mukanna bi Abi Amr ko? Shehu Tijjani da Ahmad dan Muhammad wanda ake kiransa da Abu Amr. To ba fa Abu Amr ba ne, tasibi ne, al-mukanna bi Ibn Umar ne, baban Shehu Tijjani ne. Saboda tsananin bin sunna a gari ake ce masa Ibn Umar. Wannan sahabin na manzon Allah Abdullahi bin Umar da ake masa ashaddun nas hirsan ala ittiba'i sunna. To baban Shehu Tijjani saboda tsananin bin sunna a gari ce masa ake Ibn Umar. To sun haka mu ne ahlus sunna wal jama'a. Saka in ka ji wani guri an ce malaman ahlus sunna, to ka ce wace ahlus sunna, izala ko dariƙa? Ahlus sunna ne amma ta fahimtar izala, mu kuma ahlus sunna ne amma na fahimtar dariƙa. Kar wani ya yadda a gun taro ko a gabatar da wanda sunan ahlus sunna, kai kuma a gabatar da kai sunan dariƙa, wato kai baka cin ahlus sunna. To ba haka ba ne. Allah ya ƙara tabbatar da mu akan wannan hanya. Magabatan mu suka dora ma kai, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna ƙara gode wa Allah. Wannan yau son faɗa da lokacin da shehannan mu suke zuwa, idan ainihin Shehu Ahmad Dam ya zo, ina Shehu Ahmad Dam ne malam nawa, muna zuwa nan. Idan Shehu Ahmad Dam ya zo, ina ƙarami sosai, wallahi ana majalisi gunnan malam, abun yadda yake ban sha'awar ta kai. Shehu Hassan Dam, Shehu Hassan Dam, wani Shehu Hassan Dam, saboda malam nawa katibinsa ne. Idan ya zama na yana nan, in ya tafi masaukin shi nan Kano Gesi, to shi yake cewa ga wasu 'yan takardu na rubuta mun kaza, rubuta mun kaza, shi ke mai rubutu. To yadda kun yake cika abin sa ɗauko wannan dan ku tabbatar hanyar ta mu ta Allah ce. Yau ga shi Shehu Ahmad Dam ɗin da sai dai mu bar su a tarihi. To ga shi abin da suka yi mu muke yi, ga gobe 'ya'yanmu ne za su yi kenan. Saboda haka kada wani wanda addinin da wayan mu aka fara fahimta ya zo ya ce wannan abin da ke biɗa ne kuma kada. Gashi iyayenmu sun yi fa, gashi kun da suke yau mu muke, gobe kuma 'ya'yanmu za su yi Allah ya yi. To Allah ya saka iyayenmu da alkhairi, Allah ya ƙara tabbatar da makon wannan hanya. Mu riƙe ɗariƙa da kyau, sunnan manzon Allah muke yi. In an ce ɗariƙa kawai shehin da ya koya mana ake nufi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.